Ya zo cikin hadisi, sahabbai na cewa ya amurna bil isra'il janaza, annabi yana umurtar mu da mu yi gaggawan kai mamaci idan ya rasu. Sannan annabin ne yake cewa duk wanda aka samu mutum 40 suka yi sallah ƙarƙashin gawarsa, to Allah yana iya cetonsa ta sanadiyyar wa'annan a mutane. Sannan a lokaci guda ɗaya annabi yana cewa man shahida janaza hatta yusalla alaiha falahu qiratun, wanda duk ya sallaci mamaci, ya je wajen jana'izan aka yi sallah da shi, yana da lada qiradi guda ɗaya. Sannan wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratani, wanda kuma ya shaidi janazan har dai aka ɗauki gawan aka je aka sa shi a makwancinsa, annabi ya ce yana da lada guda biyu. Ashe musulmi ya je ya yi sallan ibada, a yi sallan janaza, abu ne wanda zai samu lada. Ashe aikin alkhairi ne. Qur'ani na cewa ku sabiqu ilal khairati, ku yi rige-rige wajen duk wani aiki na alkhairi. Ashe yau dan an jinkirta gawa, mutane sun zo sun yi sallah dan a kai wa wannan adadi, wallahi sunnar Annabi Muhammadu ne, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Domin me? Da ba a gaggawan, da mun ga sahabbai sun yi haka a lokacin da manzo Allah ya rasu ranar Litani, haka aka bari har zuwa ranar Laraba. Sun fi kowa son manzon Allah, sun fi kowa kula da sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sahabbai sun tabbatar da ana shigowa, wannan ya zo ya nashi sallan, wannan ya zo ya nashi sallan. Ashe yau in za a ban mamaci zuwa wani lokaci ma, mutane su yi ta zuwa suna ta addu'a, suna ta addu'a. Wallahi wannan sunnar Annabi Muhammadu ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amma me yau saboda rashin fahimta yasa mutane suke ma abun wani irin mugun fahimta. Yau da zarar mamaci ya rasu za a ɗauke shi a kai, wallahi da sahabbai sun yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da sun yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Gashi manzon Allah yana faɗin in za a samu mutum 40, to sai ya zama da misali in aka izan za a iya samun mutum 40. Shin wanne ne mafi a'ala, a ɗauke shi a kai shi, koko a bari Allah ya kawo wannan al'umma su yi wannan sallah tare da shi? Tunda dole dai sai an ɗauke shi an kai shi, in aka ije shi amfanin me zai yi? Ba wani amfanin da zai yi. Amma me kasancewa mutane za su tsaya su yi wannan sallan, ya zo annabi ya faɗa alkhairi ne ga shi wannan mamacin, kuma Qur'an na cewa sabiqu ilal khairati. To wanne ne mafi a'ala? Allah ya ba mu fahimta.